Wannan mataki na neman zama da Malam Lawan Triumph, wanda Majalisar Shura ta Jihar Kano ke ƙoƙarin yi, ya haifar da cece-kuce a tsakanin al'umma, inda wasu ke ganin hakan ya dace da tsarin shari'ar Musulunci, yayin da wasu ke nuna fargaba da damuwa kan yadda lamarin zai iya haifar da rikici ko ƙarin rashin fahimta. Majalisar ta ce za ta saurari ɓangarori biyu masu ƙorafi da Malam Lawan Triumph kafin ta yanke shawarar da za ta miƙa wa gwamnati. To ga abin da wasu mazauna garin Kano ke cewa.
Maganar zama da Majalisar Shura da Malam Lawan Triumph abu ne mai kyau, ya kamata kuma a yi saboda duba ga girman maganganun da ya yi da kuma abubuwan da ya faɗa da kuma yadda mutane suka yi reacting. Ya kamata a tuntuɓe shi domin ya warware dukkan wasu shubuhohi da ake tunanin ya faɗa ko kuma ya nuna kamanceceniya a tattare da su, wanda hakan zai bayu ga na baya cewar in akwai kuskure su ma sai su gyara.
Wannan magana ce dai da ta shafi ilimi. Da zan ce kawai shine Allah ya sa mu dace. Kuma kwamitin shuran Allah ya sa ya aikin shi yanda ya kamata. Allah ya bawa mai gaskiya gaskiya.
Wannan abu ne mai kyau tunda dai amma abu ne na addini. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa in tanazatun fi shay'in faradduhu ila Allahi wa rasulihi. In kuka yi saɓani akan wani abu, ku mayar da shi zuwa ga Allah ga manzon shi. Zuwa ga Allah shine zuwa littafin Allah Alkur'ani mai girma. Zuwa ga manzon shi kuma shine hadisansa ingantattu. To wannan abu ne mai kyau, in aka yi haka din zai sa a fahimci juna, ba a tsaya na ta jifan juna da munanan kalamai ba.
A halin yanzu hukumomi da shugabannin al'umma na kira da a zauna lafiya tare da gujewa tayar da hankali. Sadiya Yahaya Isa, FBM Hausa International.